To ba a son zane-zane da wato wasu liƙe-liƙe a masallaci wanda za su ɗauke wa mai sallah hankali. Sannan malamai suka ce yana da kyau kai mai sallah ma ka nemi masallacin da babu irin waɗannan abubuwan ka je ka yi sallah. Ma'ana ga masallatai ne guda biyu, na kusa da kai an yi zane-zane da rubuce-rubuce a bangon masallacin, ta yadda idan ka zo sallah na ɗauke maka hankali. To suka ce abu ne mai kyau ka tafi masallaci wanda babu wannan rubuce-rubuce da zane-zanen, ko da ko yana da nisa da kai, to ka tafi wancan. Suka ce dalili gashi nan, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, labulen na Aisha akwai zane, sai dinga mai ɗauke masa hankali. Sai annabi ya ce mata mai ki cire mana wannan labulen naki, fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, saboda hoton ya dinga bijiro min a cikin sallah na, yana ɗauke mini hankali. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari shi ya ruwaito wannan. Don haka ba a son zane-zane da rubuce-rubuce a masallaci.